Wani mutum da ya zo ya yi neman kuɗi, ya yi neman kuɗi, bai samu kuɗi ba, sai zo wajen boka ce don Allah shi na son, wai kaji don Allah ya ce a ɗan buga mai harkar nan, yana shakka, yana ganin bai san ya ga ya tsufa, ya yi da kuɗi, an yi dande, an yi yawon duniya, an je Turai, an je Amerika, an je ƙasashen gwarawa, an je na Larabawan, an buga, an yi cuwa-cuwa, an yi cin amana.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات.
Sun ka ce lalle annal amr mutlaq, al mutlaq al amr la yaqtadi al fawr. Sun ka ce su a wajen su da an yi umarni an ce atu zakata baya nufin gaugawa. Ina fata an fahimce ni. Sun ka ce ba dole ba ne, domin akwai saɓani a cikin wannan ka'ida usuliyya. An gane ko? Yawwa. Sun ka ce ko da kuma umarni yana nufin wato wajibci. An gane ko? Ko da umarni ba yana nufin wajibci ba kai tsaye, suka ce to amma akwai maslaha da ake hankalta ma, ko da yana nufin wajibi, in an ga dukiyar maslaha ne ai kasuwanci da ita, sai a je ai kasuwanci da ita. To amma dai da aka zo wajen tattauna mas'alar, malamai suka ce abin da ya fi a zaɓi magana ta farko, a ɗauki dukiyar na a ba mabukata, kan mutuwa ta zo ta cimma baka fitar da dukiyar ba, magada kuma ba za su yarda a ce dukiya ce ba ta zakka. An gane ko? To yanzu sai mu zo zuwa ga hukmu istithmari amwali zakka min qibali maliki. Shin ya halatta mai dukiya, mai kuɗi ya fitar da dukiyar zakka miliyan 100 sai ya kirba matalakawa, sai ya saka hannun jari a wani kamfani, sai ya sa da sunan talakawa ya yi wannan hannun jarin, kuɗin da duk hannun jarin ya kawo a raba matalakawa, wanda ko ya mutu ana iya amfani da shi? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Sai malamai suka ce wato arrajih adamu jawazi istismari amwali zakati min qibali malik. Zance mafi rinjayi a wajen malamai, bai halatta ba mai dukiya ya saka dukiyar zakka cikin kasuwanci ko da dan amfanin talakawa ne. Misali, sun ka ce anna istithmar amwali zaka yahtaju li muddatin tawila, saboda kasuwanci kafin a fara samun riba yana ɗaukar lokaci mai tsawo, ko yu'addi li ta'khiri ikhraj zakka, kaga wannan zai kai ga jinkirta fitar da zakkar ta shiga hannun talakawa, wa hadha yadurru bil mustahiqina, kaga wannan zai cuta masu talakawan. Annahu qad yansha'u an al-istismar khasara, yana yiwa aje wajen kasuwanci aimi ayi hasara, to kuɗin wa an kai asara, na talakawan ko na shi mai kuɗin? Ah, to na uku sun kace anna malaz zakati al-mustathmar kenan, dukiyar talakawa wadda aka yi kasuwanci da ita, qad yadurru arbahan, dukiyar tana yadurru ba da dadun ba ne, dara'un ne, daga darra ne ya tatso, ma'ana zai kawo kuɗaɗe, arbahan zai kawo riba ta'ila, asalin ta'ila mai tsawo, ana nufin mai yawa, tusibul muzakki bi tam'i, sai ta sa mai kuɗi kwaɗayi, inda ya saka kuɗin ya sa miliyan 100, sai an ka zo an ka samu riba miliyan 120, sai ta ba kuɗin zakka ba ne, wannan kuɗin shi ne, bare yanzu ga miliyan 100. An gane ko? To kenan kaga wannan nuna cewa sun kace bai dace ba. Sai kuma sun kace hukmu istithmar amwali zakati min qibali wakili malikil mal, hukuncin wato kasuwanci da kuɗin zakka ga wakilin mai dukiya, ya ba wani ya ce je kai kasuwanci da wannan kuɗin, ba shine yayi amfani da wannan ba. An gane ko? To sai suka ce tunda bai halatta ba ga mai dukiyar ya kasuwanci da ita, balantana kuma ya ba wani ya ce yayi mi yawwa ya kasuwanci da ita. Ina fata an fahimci ni. Saboda mi? Saboda talaka suna da buƙata. To kaga sun ka ce annal wakila qad yakunu shakhsan haqiqiyan, yana zamantowa shakhsa haqiqi, mutun ne gashi an bashi, wa qad yakunu shakhsan hukmiyan, kuma na zamantowa shakhs ne hukmi wanda ba mutum ba ne, misali kal mu'assasat. An gane ko? Kamar mu'assasat wal makatib al khairiyya, yana yiwa a ce akwai mu'assasa. Ya an ce mu'assasa kamar wuri ne wanda an ka ake kasuwanci da shi, wani society, ko kuma al makatib al khairiyya, irin wurare na aikin alkhairi na taimakon jama'a, kamar a ce wani proje a bashi kuɗi, sai a ce to yanzu kuɗin nan tunda ONG an ka ba organization su je su yi kasuwanci da shi. Duk dai malamai sun ka ce a'a, Wannan bai halatta ba. Yana halatta ne, bayani zai zo, idan ya zamanto wanda ya wakilta ko mai kasuwancin da kuɗin gwamnati ce. In gwamnati ne, waɗansu malamai sun ce ya halatta. Za mu zo insha Allah zuwa gaba mu ga dalilin da yasa an ka keɓance gwamnati daga cikinsu. Wallahu ta'ala a'lam. Malan Allahumma amin. Malan a sake maimaita aya, wa yawma nahshuruhum.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون.
Na'am, dama mun faɗa babu asbabun nuzul al-khassa a ƙarƙashin wannan aya, ko ba haka ba? Abu na biyu, mun yi bayanin almunasaba tsakaninta da ayoyin da suka gabata, shine fayyace hukuncin sakamakon kafirai. Ko ba haka nan ba ne? Dama Allah ya ce ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum mata'al hayatid dunya thumma ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Za mu ba ku labari abin da kun ka aikata. Bayan labari mi zai biyo baya? Sakamako. Sai aka fara da masu imani, lil ladina ahsanul husna wa ziyada, sannan aka je ga kafirai aka ce wallazina kasabu sayyi'ati jaza'u sayyi'atin bimithliha, kuma aka ƙara fayyace abin da ya shafe su, wa yawma nahshuruhum jami'a. Mun gane wannan? To kenan munasaba ta bayyana. Wa yawma alwawu, wancan sati mun yi bayani, mai jalali ne ce wazkur, kenan ka ambata. Can kuma mun yi bayani mai addurul masun ya ce khawwifhum, ka tsoratar da su, ko ba ka nan ba ne? Ko zakkirhum, ka tunatar da su, misali an kaddara shi duk da zai iya ɗauka. Yawma, ranar da nahshuruhum, za mu tayar da su. Dama nan ne mas'alan mu take ta zancen tayarwa, ita ce ta yi mu da saura. Za mu tayar da su, ai al-khalqa in ji mai jalalaini, ma'ana halittu gaba ɗaya, jami'an gaba ɗaya za mu tayar da su. Annunu litta'zimi, tana nuna ta'zimin Allah, ba tana nuna akwai alloli daban-daban ba, domin ranar da za mu tado su musu Allah, kenan nan girmamawa take nunawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah abin bauta guda ne, innamallahu ilahun wahid, ko ba haka nan ba ne? Nahshuruhum kuma mun ce nan zai shafi mi? Zai shafi fariqaini, wato muminne da kafirai, domin ba wai kafirai ne za a tayar da su ba. An yi maganar muminne lil ladina ahsanu, an yi zancen wal ladina kasabu sayyi'ati. To nahshuruhum, nahshuru alladhina ahsanu wa nahshuru alladhina kasabu sayyi'at. Sannan sai ka yi taglibi janibin dhukuri ala janibil inath, domin bai ce za mu tayar da mata ba, hum na maza ne fil asli, amma nan akwai qarina, ba za a tayar da maza, za a tayar da mata. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, an-nakiratu fi siyaqin nafyi tufidu al-umum, in ji malaman usulul fiqh da usulul tafsir, ba ni faɗa ba. Allah ce thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan za mu ce ma waɗanda suka yi shirka, ko ba haka nan ba ne? Thumma naqulu lil ladina ashraku, sannan mu ce da waɗanda suka yi shirka, nan ma annunu limi litta'zimi, domin ba tana nufin akwai wanda zai yi magana ba wanda ba Allah ba, Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne. Nan wancan sati mun yi bayanin yadda ake yin jam'u bainal ayat, tunda waɗansu ayoyi sun nuna Allah ba zai yi magana da kafirai ranar tashin alkiyama ba, ko ba haka nan ba ne? A suna nuna Allah ba zai magana da su ba, kuma nan an yi magana da su, ko ba haka nan ba ne? Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wala yuzakkihim wa lahum azabun alim, ko wala yukallimuhumullahu wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, a Ali Imran, waccan bakar ce. To kaga an ce ba za a yi magana da su ba, mun ka kawo waɗansu malamai suka ce a'a, ana nufin farko in an tayar da su ba za a yi musu magana ba, amma in an zo wajen hisabi za a yi musu magana. Kenan zamani, wato ikhtalafa zaman wal makan. Waɗansu suka ce a'a, ana nufin ba za a yi musu magana ba magana irin ta rahama, amma magana ta azaba, ta narko, ta tsoratarwa, ta firgitarwa, ita za a yi musu ita. Mun gane wannan ko? Thumma naqulu lil ladina ashraku, sai mu ce ma waɗanda suka yi shirka, makanakum, ya ce nusiba, in ji mai Jalalain, an yi masa nasba bi ilzamu, ai ilzamu makanakum muqaddaran. Waɗanda suka ce a'a, usbutu ake nufi, ku tabbata a wurin ku kenan, tunda wato fi'ilin da za a kaddara mishi sai zaman to lazimi da, tunda fi'ilin bai ta'addi na sabata, tunda shine usbutu ake nufi.
An gane ko? Antum ku, ya ce ta'kidul lid-damir al-mustatir, kenan ta'kidi na damiri wanda ya koru fil fi'li, a cikin fi'li al-muqaddar wanda za a kaddara, li yu'tafa alaihi, don ayi atfi gare shi. Ibn Atiya ya ce antum mubtada ne, amma mai Ad-Durrul Masun ya ce wannan i'rabi yana da rauni, sai dai a ce antum ta'kidi ne na damiri na makanakum, domin shi makanakum ismu fi'lu amrin na, shi ko ismu fi'lu amrin da fi'lu amrin suna ɗaukar damiri a cikin su. In nace izhab ko ban ce anta ba, akwai anta ciki, asalin shi izhab anta ne, kenan ta'kidi na nashi. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata, ko ba garan ba ne? Amma in ya ce uskun wa zawjuka aljannata, ai ba sai ya kawo anta ba, ta'kidi ne. An gane ko? Yace to wa shuraka'akum, da kuma ababen da kun ka bauta ma al-asnam. Duk da yake kalima ta shuraka ba tana nufin gumaka ɗaya ba, domin waɗanda aka yi shirka da su jam'i ne na sharik wanda an ka haɗa da Allah wajen abin nan bauta. Akwai mutanen da aka bauta ma, akwai mala'iku an bauta musu, aljannu an bauta musu, ko ba haka nan ba ne? To kaga gumaka su ba su bauta musu ba, amma cikin aljannu akwai wanda aka bauta mishi bai da bauta mai ba, cikin mala'iku akwai wanda an ka bauta musu ba su yarda da bauta musu ba. An gane ko? Wa yawma mahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanak anta waliyuna min dunihim. A cikin mutane su ma akwai waɗanda an bauta musu ba su yarda ba ma ba su sani ba. Wani da ran shi ya nuna ba a bauta ma kowa sai Allah, ya mutu aka bauta mishi. Wani kuma ya mutu ne aka bauta mishi bai sani ba, ba ruwan shi da kai. Wasu kuma sun sani suka bari aka bauta musu, idan musu tuba ba za su haɗu da Allah. Kenan dan haka shuraka akum ba wai al-asnamu da yake ɗauka ba, sai zama to at-tafsir bil misali ne yayi. Fa zayyalna bainahum, mai Jalale ne ce mayyazna, muka rarrabe bainahum tsakanin su, wa bainal mu'minina, an gane ko, da kuma mu'minnai, kama fi ayatin, kamar da ya zo wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Mun ka rarrabe tsakankanin su, ko kuma ce a'a, muka rarrabe tsakanin mu'minnai, muka mararrabe tsakanin mu'minnai da mi da kafirai, kuma muka rarrabe, muka rarraba su da su kafirai da gumakansu. Kenan sai an ka koma waɗannan na wannan ɓangaren, waɗannan wannan ɓangaren. Ba sani ko mun fahimta ba. Wa sai ya ce wa qala lahum, kenan sai suka ce da su shuraka'uhum, suka ce ma mushrikai su ababen da aka bauta ma, ma kuntum iyana ta'buduna, ba ku kasance kuna bauta muna mu kadai ba. Ma'ana nan ba suna nufin mu kadai ba ku kasance kuna bauta muna ba, ma'ana ba suna nufin kun bauta muna ba kun bar Allah, suna nufin mu ɗin nan ba ku bauta muna ba, ma'ana bautar da kun kai muna tare da Allah ba ta yi ba, domin asalin shirka ai sai sun hada da wani na. Kenan ko ba suna nufin ba mu kaɗai kuka bauta ma, kuma ba suna nufin kun bauta ma kun bauta ma Allah ba kun yi daidai. Ma kuntum iyana ta'buduna, kenan ba ku bauta muna ba dan mu ba mu san kun bauta muna ba. Nan kenan la yufidu al-hasr wa innama yufidu al-i'tina, taqdim al-maf'ul. Sun kace ma nafiyatun ma kuntum iyana ta'buduna wa qaddima al-maf'ul, an gabatar da maf'uli lil fasila saboda fasila ƙarshen aya ya dace da abubuwan da suka gabata. Don in sun ce ma ta'buduna na, kaga bai dacewa da fasila ta ayoyin da sun ka gabata da waɗanda suke bayan ayar. Wancan sati mun yi bayanin wannan. To wannan shine bayani a taƙaice game da abin da ya shafi wato wannan aya. Sai mas'alan mu wadda ita ce muke son mu ƙare bayani a kanta. An gane ko? Shine zancen hashru da aljaza. Alhashru shine tayar da mutane kuma da halittu, wal jaza da kuma sakamako. Wancan sati mun dan tabo wani bayani, amma a yau za mu kawo bayanin koda a gurgushe. In ka diba cikin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi aqidati ahli sunnati wal jama'a wal radd ala al-mukhalifin fiha, a safha ta 523 ya kawo wata mas'ala. Bayan wannan kuma akwai bayanai waɗanda za mu ƙaro da su waɗanda ba cikin littafin suke ba, don kawai ne diba bai ga sauran bayanai bai ce a'a na ce duk ana samun su a nan. Sai suka kawo mas'alar hashrul baha'im, ta yadda albaha'im su ne dabbobi kenan, jam'i ne na bahima, wal iqtisas li ba'dha min ba'd. Shin za a yi kisasi a yi musu sakamako hakikatan, shin hakika ne? Walaysa bi kinayatin anil adl tam, ba yana nufin ba a'a da Allah ce za a taddo dabbobi kawai dai dan yana nuna adalcin Allah ne, ba wai za a tado su ba ne, ba haka ake nufi, a'a za a tado da su. Ina fata ana fahimta ta. Wannan mas'ala zaka same ta ne akan ka'idar al-aslu, asli hamlul lafzi ala zahirihi, za a ɗauki lafazi akan zahirin ma'anar shi hatta yarida, sai an samu dalilun, Dalili ya zo, shine yarida dalilun kenan, dalili ya zo sarifun wanda zai juyar da dalilin ko lafazin ila al-ma'na al-mu'awwal, ga ma'ana wanda za a tawili. Kenan duk abin da a cikin Qur'ani asalin shi menene? Hakika ne. Dan haka baka cewa a'a da Allah ya ce wa idhal wuhushu hushirat, dabbobi za a tado su, wani sai ce a'a ba ana nufin za a tado dabbobi ne, Allah yana nuna kenan zai cika adalci gaba ɗaya. Ma'ana ko da dabbobi an tado su rannan sai ya musu kisasi, ba haka ake nufi ba, tado su za a yi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi ko wala ta'irin illa wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Za a tado da su kuma ya zancen dabba, ba sani ko mun fahimta ba. Sannan kuma a cikin suratul shura aya ta 29 Allah ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ma batha fihima min dabba. Wasu ka ce fihima yana komawa ne zuwa ga ƙasa ita kadai saboda babu dabba sama. Waɗansu malamai suka ce a'a, fihima yana komawa ne zuwa ga jinsi samawati wal ard. Wannan nuna kenan akwai dabba ma a sama. Kullu ma yadub, wato sun kace kullu ma yadubbu ala al-ard, abin da ke tafiya akan ƙasa. Sai wadansu malamai suka ce a kullu ma yadubbu, duk abin da idan yana tafiya yana taka wani abu suna ne dabba ko da a sama yake, da dalilin wannan aya. Eh, alaran makaji kaji wata sabuwar ku. Eh, haka sun kace wallahi. Amma an kace dabba da larabci duk abin da ke tafiya ban ƙasa ko abin da yake tafiya saman wani abu. Amma in an kace dabba a urfin larabawa ana nufin abin da yake da kafa guda huɗu na tafiya a kansu. Shi yasa in Bahaushe yanzu ya ce maka wani dabba ne, kaga sai a ce akwai matsala. To kaga in ya iya tawili sai ya ce a ba ni ne ce maka dabba ba, Allah ne ya ce maka. Kaga nan yayi kwana. Eh, mun gane ko? To kaga wannan ya nuna cewa sai Allah subhanahu wataala ce wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Idan Allah so hada su dabbobin nan gaba ɗaya yana da iko aka haka. Kenan wannan ya nuna za a yi mi, za a tayar da su. To wannan kuma za ku ga kamar yanzu asar da suke nuna dabbobi za a ce su koma ƙasa, za ka ga kafiri zai ce ya laitani kuntu turaba. To dalilan da suke nuna za a tada dabbobi hakikatan gasu, hadisi na Abu Hurairah radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tu'addunna al-huquq ila ahliha, za a sadar da haƙoƙi zuwa ga ma'abutansu yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, hatta yuqada, har sai an yi qawad, shine wato qisasi, lishatil jalha, ga dabba akuya wadda take jalha, an gane ko, allati la qarna laha, wadda ba ta da mi, ba ta da qaho, min ashatil qarna, daga wadda wato akuya ce mai qaho. Kaga wannan ya nuna kenan ta yadda su da za a yi menene, hakikatan ne ba majazi ba. Ba sai ko ana fahimta ta ba. To kaga wannan ya nuna karara za a tayar da su. To me dalilin mutum ya ce a'a ba za a tayar da su ba? Kaga wannan ba hujja bace. Tabbas za a tayar da su, kuma tabbas za a yi sakamako. Sakamakon nan kuma a nan abin da kamata mu gane, tsakanin musulmi da musulmi za a yi sakamako, tsakanin kafiri da kafiri za a yi sakamako, tsakanin dabba da dabba za a yi sakamako, sannan tsakanin ma dabba da ɗan adam za a yi sakamako. Domin hadisin Abu Hurairah wanda ke cikin Sahih Muslim, wato dakhalat imra'atun annara fi hirra, akwai matar da za a sa ta wuta saboda tayi, saboda wata mage ko Musa ko kyanwa, bata barta ba, ta tafi ta je ta nemi abinci, an gane ko, kuma ta daure ta bata bata abinci ba. Kaga kira akwai sakamako kenan. Wannan yana nuna mu cewa akwai sakamako tsakanin dan adam da mi, da dabba. Muna ganewa da kyau kenan. Kaga ashe waɗanda suke da dabbobi ya kamata su yi hattara, musamman waɗanda suke da dabbobi da suke noma da su ko aiki, da waɗanda suke neman kuɗi da dabbobi, ya kamata su yi hattara, domin ranar tashin alkiyama za a yi maka hisabi. Mun gane wannan kenan, ya kamata a yi hattara. Sannan kuma hatta da kafiri in ka zalunce shi za a karɓa masa haƙƙinsa. Sannan 'yan aljanna kansu sai an yi musu hisabi wa junansu tsakanin muminai. In muka dubi hadisi na Abu Huraira wanda na cikin Sahih Bukhari, mi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man kanat lahu mazlama li akhihi, duk wanda akwai zalunci na dan uwansa da yayi, min irdihi, na mutuncinsa, aw shay'in, ko wani abu, falyatahallal minhu al-yawma, ya nemi halacci, ma'ana ya nemi ya yafe masa, Mi qabla an la yakuna dinarun wala dirham, ka a zo wurin da babu dinari da dirhami. To kaga in kana lahu amalun salih, in yana da aiki, ukhidha bi qadri mazlamati, sai a ɗebo aikin ka na ƙwarai a biya mutane. Dan haka wallahi ka kya zaluntar mutane, dan ranar tashi alkiyama za a ɗauko haƙƙin su a ba su, a ɗebo ladar ka kana gani a ba mutum. Wa in lam yakul lahu hasanat, in bai da ayyuka na gari, ukhidha min sayyi'ati, za a ɗauki munanan ayyukan shi, sayyi'ati sahibihi, sai a ɗauki munanan aikin mutumin ka, fa humila alaihi, sai a ɗora maka. Ka ku ga lahira ko zulubin ka ya ishe ka, balantana an dan karama wani. To kaga wannan hadisi ya nuna za a yi kisasi tsakankanin mutane. Ina fata an fahimce ni. Akwai hadisi kuma na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yana cikin Sahihul Bukhari, na abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa yahshuru Allahu al-ibada, kina Allah zai tado mutane, ko au yahshuru Allahu an-nasa, rawi yayi shakka, ka gane ko? Allah zai tado mutane. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce au ma'a bi yadihi ila Sham, kenan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da hannunsa zuwa ƙasar Sham inda za a tado mutane. Uratan, jam'i ne na al'ari, wato suna ba su da sutura, an gane ko? Shine ake ce ma zir da Hausa ko zindir ko ghurlan, gurlan da loba ba kaciya, ma'ana wannan fatar wadda an ka yanke mutu lokacin an kai mai yanka, jam'i ne na aghralu. Buhman, sannan kuma buhman, sai ya tambaya qultu wa ma buhman, ya ake nuhi da buhman? Yace laysa ma'ahum shay'un, an gane ko? Babu wani abu tare da su. To shikenan, fayunada bi sautin, sai a kira su da sauti, an gane ko? Yasma'uhu man ba'uda kama sami'ahu man qaruba, da wanda ya nisa da wanda aka nisa duk suna jin shi. Sai Allah ce anal malik, ni ne mai mulki, an gane ko? Ana dayyanu, ni ne mai sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala, la yanbaghi li ahadin, bai dace da wani ba, min ahlil jannati, daga cikin 'yan aljanna, an yadkhula aljannata, ya shiga aljanna, an gane ko? Wa ahadun min ahlin nari, akwai wani mutum cikin 'yan wuta, yutalibuhu bi mazlama, yana neman shi da wani zalunci da ya masa. Ko dan wuta kan zalunta sai a hidda masa haƙƙinsa, ba ka shiga aljanna da haƙƙin kowa. Wala yanbaghi li ahadin min ahlin nari, kuma ba zai yiwa ba ga wani dan wuta, an yadkhula nara, ya shiga wuta, wa ahadun min ahlil janna, a samu dan aljanna, yutalibuhu bi mazlama, yana neman shi da wani zalunci. Ina fata an fahimce ni. To kaga wannan yana nuna cewa ashe kisasin da za a yi kisasi ne wanda yake na gaskiya, babu wanda za ka bi ka tsira. Idan muka duba akwai kuma hadisi na Abu Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗi wannan, man kanat indahu mazlama li akhihi falyatahallalhu, an gane ko? Sannan kuma akwai wani hadisi, hadisi ne wanda yake abin da na Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Sahihul Bukhari, an gane ko? Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza khalusa almu'minuna minan nar, kenan idan 'yan aljanna sun ka tsira daga wuta, sun ƙetare sirati, shi ne khalusa kenan, hubisu, sai a tsaida su bi qantaratin, a wata gada, ita ake ce ma qantara, ana ce mata kuma aljisr ko da larabci, larabcin ma irin larabci na je yan Saudiya suna ce mata kubri, da larabawa irin na gida zaka suna cewa kubri. To ni ban san wannan larabcin ba ko ingantaccen larabci na. Fayataqasuna, sai a yi muƙasa, in ji malaman zaure, ɗanɗanewa, ma'ana za a yi kisasi, kowa a bashi haƙƙin shi. Mazalima kanat bainahum fi dunya, yataqasuna mazalima kanat bainahum fi dunya, zalimcin da sun kai ma juna a duniya. Ina fata an fahimce ni. Hatta idza nuqu, sai in an tace su, wa hudhibu, shi ma an ka tace su, to adina lahum bi dukhul, udhina lahum bi dukhulil janna, sannan Allah shi musu izini da shiga aljanna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, kinan na rance da wanda ran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da a hannunsa, la ahaduhum, ɗai daga cikin su, adallu, yafi dalili, ma'ana yafi sani kinan, a'rafu, yafi sani, bi maskanihi fil jannati, da wurin shi a gidan aljanna. La ahaduhum kenan Bi maskanihi fil jannati adallu bi manzilihi kana fid dunya. Ya hi sanin gidan shi na aljanna da irin gidan shi na duniya. Kaga Allahumma amin ala ramma, mu muna son mu shige cikin na farkon nan. Ina fata ana fahimta ta. To kaga wannan dai ya nuna za a yi adalci tsakankanin mutane, kuma waɗanda za su fara shiga aljanna galibi talakawa ne. Ina fata an fahimce ni. Hadisin Abu Hurairah wanda Imam Bukhari ya fitar da shi da Imam Muslim, wanda tahajjatil jannatu wan nar, wuta da aljanna sun yi jayayya kenan, sun tattauna. Fa qalatin nar, wuta tace usirtu, an fifita ni bil mutakabbirina, masu girman kai, al mutajabbirina, masu babakere. Kaga da kaga kana da girman kai kare ka ta kare. Wa qalat al jannatu, aljanna tace mali, mi ya same ni, la yadkhuluni illa du'afa'un nas, sai masu raunin mutane, wa saqatuhum, da kuma saqat, ya an ce saqat abin da ya faɗi, ma'ana mutane na kasa kasa. Ina fata an fahimce ni. To kaga wannan kowanne yana da wanda zai yawan shiga a cikin shi. Mu dai muna fatan mu zamanto cikin wanda su shiga aljanna, babu romu da girman kai ko abin da ya kama da haka. Ina fata an fahimce ni. To wannan yana da kyau mu fahimci cewa wato aljanna da wuta babu wanda zai shiga sai an yi masu adalci, kuma za a yi hisabi tsakanin mutane da mutane da kuma aljannu da mutane in sun zalunci mutane, da tsakanin aljannu da tsakanin dabbobi, da tsakanin mutane da aljannu da kuma mutane da dabbobi. Don wannan ya nuna in an tayar da su duk sai an yi wannan, sai zaman to nahshuruhum annas wal jin wal baha'im, sai zaman to hum ɗin nan in ma ka ɗauki domiri ne na uqala'u, to su aljannu uqala'u ne, ko ba kan ba ne? Mutane kuma uqala'u ne, to ai mutane akwai mata cikin su, ko ba kan ba ne? Aljannu kuma akwai mata cikin su, ko ba haka nan ba ne? To dabbobi ba a kawo su ba, sai ka ce an yi taglibi janibil aqili ala janibi ghairil aqil, tunda dabbobi za a tayar da su. Ko kuma ka ce a'a, nahshuruhum, tunda Allah yake magana, to shi ba a cewa dabbobi ba su fahimta, su suna fahimta abin da Allah yake nufi da su. Sannan su ma dabbobin suna da mata suna da maza, sai ka ce an yi taglibi janibi dhukuril jinni wal insi wal baha'imi ala janibi wato inathiha. Kaga ka huta. Karatu ne wanda yake kwance, irin wannan karatu dole sai an yi shi, sannan za a ganin wato yadda al'amarin zai karewa. To a ƙarshe abu guda kamata mu kawo bayan mun bayanin dabbobi, shin mutanen da suke atfalul mushriki na ƴaƴan mushrikai, can cikin tafsirin Ramadan mun kawo sun ce aljanna za a kai su, ko ba karan ba ne? Wasu ka ce wuta za a kai su, wasu ka ce za a sa su cikin ahlul fatra, da su da al wato abin nan albulhu, bulhu da larabci ba'un mai damma da lamun da ha babba, bulhu jam'i na ablahu, mutumin da aka haife shi wawa, gele dolo, hayyar girma hayyar mutu dolo. Me ya hukuncin su? Waɗansu malamai suka ce za a sa su cikin aljanna, wasu suka ce a'a, su ma za a sa su cikin ahlul fatra waɗanda za a yi ma jarabawa ranar tashin alkiyama. Ba sani ko mun fahimta ba. Wasu atfalul mushrikin, wasu kuma sun ga a'a, su za a kai su aljanna amma ba za su zamanto mutane ba manya, an gane ko? Zai zamanto mutane ne waɗanda za a bar su a matsayin ƴan yara ƙanana masu ma ƴan aljanna hidima, waɗannan da aka ce wa yatufu alaihim ghilmanun lahum ka annahum lu'lu'un maknun, ko ba haka ba ne? Da yatufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in, suka ce waɗannan yaran ne na mushrikai, auladul mushrikin. To kaga mas'ala ta tayar da mutane da yin hisabi akan su mas'ala ce wadda tana da faɗi ƙwarai da gaske, wato a cikin nassoshi na alqur'ani da kuma hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na ƙarshe wanda ya muna saura shine akwai wani hadisi wanda yana da iskali. In ka diba a cikin doktora da aka rubuta a ƙasar Saudiya, al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim ardun wa dirasa na Dr. Ahmad bin Abdulaziz bin Muqrin al-Qusayr, a safha ta 105 nan ya kawo wata mas'ala mai ƙarfi, shine cewa ƙarƙashin aya inna Allah la yuzlimu mithqala dharra da kuma wala yuzlimu rabbuka ahada da wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. To ciki akwai hadisi na Abu Huraira wanda mun kawo ɗazu wani watan lafazi nashi wanda ikhtasamatil jannatu wan nar, ko ba haka nan ba ne? Aljanna da wuta sun yi jayayya. To sai yake cewa bayan ita wuta ta faɗi waɗanda za su shigarta, aljanna ta faɗi waɗanda za su shigarta, sai wannan lafazin na hadisi ya ce wa innahu, yadda sha'ani yake kuma tabbas, yunshi'u lin-nari man yasha'u, Allah zai kagi waɗansu mutane ya sa su a cikin wuta, fayulqauna fiha, sai a jefa su a cikin ta, fataqulu, sai ta ce hal min mazidin, akwai ƙari? Wanda ta faɗi wannan su uku, hatta ya za fiha qadamuhu, sai Allah ya ɗora dugadugansa a cikin wuta, fatamtali'u, sai ta ci kawai, yuraddu ba'daha ila ba'd, sashen ta kuma zuwa sashe, wa taqulu qattu qattu qattu. To wannan suna daga cikin ahadith waɗanda wasu ce a'a, ayan siffanta Allah da kaza, ƴan Qur'ani ne su ce kaji an ce wai Allah zai shiga wuta. A ai ba mu siffanta Allah da halittunsa, ya kaifiya za ta faru ba mu sani ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labari kuma mun wa amince, in kai baka yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To wannan hadisin na cewa Allah zai kage waɗansu mutane ya sa su cikin wuta, to kaga nan ma sai su ce to kai kajiya an ce Allah ya yi zalunci. To da aka zo bayan an fitar da wannan hadisi, tunda wannan hadisi ne yana cikin Sahihul Bukhari, an gane ko? Hadisi na cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tauhid, hadisi na 7949, an gane ko? To sai malamai suka zo wajen tattaunawa kan wannan hadisi, an gane ko? To da suka zo sai suka ce hadisin ya zo da rauni. Ba wai hadisin ya zo da rauni ba, wanga lafazin na Allah zai halicci wasu halittu ya kada su cikin wuta, sun ka ce wannan lafazi da'ifi ne, saboda an riwaito hadisin ta fuskoki daban-daban. To hanyoyin da an karwaito hadisin, hanya guda ce an ka samu cewa menene? Allah zai halicci mutane ya sa su a cikin wuta, alhali wasu riwayoyin cewa suka yi Allah zai kage waɗansu mutane ya sa su a aljanna. To kaga yan aljanna ne falal Allah ce, amma lafazin da ya zo da cewa cikin wuta, malamai sun ce akwai kuskure cikin sa. Wa innahu yunshi'u lin-nari man yasha'u fayulqawna fiha. Ibn al-Qayyim ya da'afa wannan ziyada da kuma wato abin nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Waɗansu daga cikin malamai sai suka tafi cewa a'a, hadisin ba da'ifi ba ne, kuma wannan lafazin kanshi ba da'ifi ba ne. Me ya hujja su? Sai suka ce to ga yadda za a yi. Akwai ra'ayi na Ibn Hajar al-Asqalani, shi ya tafi cewa a'a, wannan lafazin gaskiya ne, amma ya ce wa yumkinu iltizamu an yakunu min zawil arwah, tana yiwuwa suna daga cikin ma'abuta masu rai, walakin la yu'azzabuna, sai dai da Allah zai jefa su ciki ba don yi musu azaba ba, kama fil khazana, kamar yadda mala'ikun da ke tsaron wuta ba azaba ake musu ba. Mun ji wannan da kyau. Sannan kuma waɗansu sun ka ɗauki ma a hadisin mazhabu qabulin riwaya mutlaqan, sun ka ce kai, hadisin ma a ɗauke shi mutlaqan, ba sai an ce Allah ba zai musu azaba ba. Ina fata an fahimce ni. Shine wato ra'ayina al-Muhallab yake cewa inna lillahi an yu'adhiba man lam yukallifu li ibadihi fi dunya. Allah yana iya azabtar da wanda bai yi masa takalifi ba a nan duniya. Za ku ga azaba in ta zo har da yara take samu wani lokaci, ko ba haka ba ne? Amma ai ba su yi laifin komi ba. Muna ganewa. Amma malamai sun kace da an ka zo wajen tarjihi, an gane ko, hadisai da ya zo, wannan hadisi da ya zo ce za a yi wata halitta a kada ta wuta, sun tafi cewa a yi tarjihinsa. Sun ka ce dalili kuma ga dalilai, annal haditha rawahu thalathatun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, mutum uku suka ruwaito shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abu Huraira ya ruwaito shi, ina fata an fahimce ni, wato riwaya uku ta Abu Huraira. Akwai hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisi na Anas bin Malik, sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga duk waɗannan hanyoyin da sun ka zo, hanya guda ce ɗaya ta zo da cewa za a ɗauki halitta a kaɗa su cikin wuta. Dukkan riwayoyin saura sun ce mi aljanna na za a sa su. Sannan kuma suka ce abu na biyu, domin Allah ba azzalumi ba ne, to kuma kenan Allah ya ɗauki waɗansu ya kai su a can cikin wuta. Kaga wannan ya nuna kamar mi, kamar Allah subhanahu wataala wato ya azabtar da su ba tare da su wani abu, kuma ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Abu na uku sun ka ce annar rawi, shi wanda ya yi riwaya, qassara fi siyaqihi lil matan, yayi taqsiri, ma'ana bai kawo lafazin gaba ba, sai ce wa qalatin nar wa lam yadhkur ma qalat. Kaga ya ce wuta ta ce, amma a riwaya shi bai ciki ba, kenan yana nuna bai kawo hadisin gaba ɗaya ba. Sannan kuma abu na huɗu sun ka ce tajannubul muhaddithin li ikhraj riwaya. Imam al-Bukhari ya fitar da ita, amma tare da ya fiddo sauran, amma Imam Muslim waccan riwaya ma sai da ya ga akwai shubha gare ta bai kawo ta ba. Abu na biyar sun ka ce Allah ya faɗa da nassoshi da kuma ijma'i da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah bai zai azabtar da wani ba sai ya bashi, ya kallafa shi. Wa ma kunna mu'adhibina Hatta nab'atha rasula rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. An gane ko? To wannan kuma ita ce sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala, ba zai azabtar da wani ba sai ya kallafa shi. Shi ko falan tajida li sunnatillahi tabdila wa lan tajida li sunnatillahi tahwila. Ka ji takaitaccen bayani game da waɗannan mutanen, don kakka zo ɗan qur'aniyuna ya ɗauko maka ce cikin Sahihul Buhari an ce Allah zai halicci wasu ya kaɗa su cikin wuta. To ka ji abin da malamai na sunna sun kace da malaman hadisi, wannan a taƙaice ne ni kawo maka shi. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin da ga mas'ala sai mu barta haka. Malam, mu je aya ta gaba. Na'am. Allahumma amin. Sai ce mi?
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
To idan muka duba wannan aya, cikon maganar abin da waɗancan da an ka bauta ma dai sun ka faɗa. Fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, ba sai mun sai cikin bayanin abin da sun ka faɗa ba, ma'ana mu ɗauko littafan mu ilmul munasaba, domin wa qala shuraka'uhum ma kuntum iyyana ta'budun wa qala shuraka'uhum kafa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum laghafilin. Ina ganin ai wanga ba sai mun yi dogon bayani ba. To shikenan. Fa kafa, za mu dawo yanzu kenan tunda babu asbabun nuzul, mun faɗi munasaba, sai mu diba cikin Jalalaini mi ya kawo game da wato abin nan. Fakafa billahi, kenan Allah ya isa. Wannan ba'un ana kiranta sila ko za'ida litta'kidi. Asalin ta kafallahu shahidan bainana wa bainakum, sai an ka ƙara ba'un litta'kidi. Kenan asalin lafzul jalala fa'ili ne a haƙiƙa, amma a lafazi majruri na. An gane ko? Irin wannan a larabci akwai shi. Muna ganewa, ga fa'ili ana ganin shi, amma saboda ƙa'ida ta larabci sai a ƙara wani abu don ta'akidi. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Asalin shi an taqulu ma ja'ana bashirun wala nadhirun, amma sai an ka ƙara min domin ta fitar da shi litansisi lizuhuri ala al-umum ala tansisi fil umum. Domin an ka ce ma ja'ana bashirun, na kira ce fi siyaqin nafi, wani mai gargaɗi bai zo musu ba, wani bashirun, wani mai bushara bai zo musu ba, wala nadirun, ko mai gargaɗi. To kaga na kira fi siyaqin nafi tufidul umum, amma in an ka ƙara min, an ka ce ma ja'ana min bashirin wala nadir, to akhrajathu min adh-dhuhur ila al-umum ala tansis fi al-umum, ta maida shi umumi ne wanda ya zo karara. To irin wannan shine, dan haka dan qur'ani yuna sai ka shirya. Fakafa billahi, Allah ya isa ya kasance ko shahidan mai shaida, bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku. Allah ya isa ya kasance mai shaida tsakaninmu da ku. In muka duba wato a cikin al-itqan fi ulumil qur'an na Imam Suyuti, wajen lokacin da ya bayanin wato abin da kalmomi suke ɗauka na alqur'ani, a safha ta 392, ina fata an fahimce ni, a safha ta 392, fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, a cikin wato suratu wato Yunus. Kafa tana nufin Allah subhanahu wata'ala ya isa ya zamanto shahidan mai shaida bainana wa bainakum, tsakaninmu da ku. Yake cewa fakafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah subhanahu wata'ala ya isa ya kasance mai shaida tsakaninmu da ku. Ina ganin cikin mujalladi na biyu ne. Allah ya isa ya kasance mai shaida tsakaninmu da ku in kunna an ibadatikum. Mai Jalalaini yake cewa in kunna an ibadatikum laghafilina fa kafa billahi shahidan bainana wa bainakum. In ya ce mukhaffafa, muna ji da kyau, kaga in ka ji wanga larabci mukhaffafa, me ake son a ce? Mukhaffafa wanda ba ta da nauyi ce, mara nauyi shine khafif ko? Amma nan nahau na yi ma'ana asalinta inna ne, sai an ka ce in kunna, kina a wajen shi inna kunna, mu mun kasance, an ibadatikum, game da ibadar da kun kai muna, la ghafilin, marabkana ne, ba mu san kun yi ba.
To tunda ba mu san kun yi ba, ka zo ka bauta ma gumki bai san kai ba, ya za a yi ka zo gaban Allah subhanahu wataala ka ce shi ka bauta ba, waye saka? Mun gane wannan. To amma a nan da ya kawo ga magana, in kana bibiyar ilimin nahawu sai ka iske maganganu ne daban-daban. Kenan waɗanda sun ka ce in asalinta inna ne, magana ce ta ‘yan Basra, sun ka ce inna ta, sai an ka ce in, sai sun ka ce lakin na ha muhmala, ma'ana ba ta aiki, domin mi? Domin fi'ili ne ya zo bayanta. Ina fata an fahimce ni. Ita ko inna fi'ili bai zuwa bayan, sai dai mi, sai dai suna. To amma tun da muhmala ce sai fi'ili ya zo bayanta, in kunna. Amma waɗansu malamai, an gane ko, malaman nahu sai suka ce a'a, malaman Kufa sun ka ce in bi ma'ana ma, ita ko la bi ma'ana illa. Malaman Kufa, ai wai asalin magana ma kunna an ibadatikum illa ghafilina, mu bu kasance ba daga bautar ku face mi, face marabkana. Akwai wani malami ana kiran shi Imamu Qutrub, malamin lugha ne. Ana rama ko? Eh, na lugha na ko na faɗi daidai. Qutrub asalin shi sunan wata dabba ce mai yawan tafiya ƙasa, ƴar ƙarama. An ce Sibawaihi malamin Qutrub ne, shi ya sanya masa suna Qutrub saboda dabba ce mai yawan yawo. Sibawaihi ko da ya buɗe ƙofar gidansa sai gami, sai ga Qutrub tun da sassahi, sai sanya masa suna Qutrub. To shi wannan Qutrub din sai ya ce in kunna an ibadatikum laghafilina, ya ce in bi ma'ana qad, ya ce wallamu za'ida, ma'ana sila litta'kidi. Yace kina asalin magana in kunna an ibadatikum al-ghafilina qad kunna an ibadatikum al-ghafilina, tabbat mun kasance daga ibadaku marabkana, ba mu san abin da kun kai ba. Dan haka kuna kun ka je kun kai shirmen ku. Dama Allah ya faɗa wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ya ce za su kafirce musu, to gashi nan ko sun kafirce musu. In kunna an ibadatikum la ghafilina, ko ba haka nan ba ne? Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ko ba haka nan ba ne? Za su kafirce musu. To dan haka mutun yayi nisa da shirka. Shirka ba ƙaramin bala'i bace, tana haddasa asara ta duniya, tana haddasa ta lahira, tana haddasa al-adrarul hissiyyati wal ma'nawiyya. Idan mutun yana shirka to yayi hasarar imanin shi, yayi hasara kuma ɗabi'o'in shi na gari, ko ba haka nan ba ne? Kuma yayi hasarar dukiya, kuma in yatta lahira kuma yayi hasarar mi, yayi hasarar aljanna, ya shiga kuma cikin wuta. In ƴaƴan shi sun bi shi kuma ya hasarar su. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum ahlihim yawm alqiyamah. In kana shirka tun kana da kuɗi sai ka zan talaka. Yau a ce ma kawo kaza, dama suna auna mutum, in sun ga babban mai kuɗi ne su yi ta dora mai manya manyan abubuwa, in kuma sun ga talaka ne sai a dan bishin dan ce kawo wani. Ina fata an fahimce ni. In sun ga sun gurgure mutum kuma shikenan sai su gaya mai abin da za a rabuwa. Wani mutum da ya zo ya yi neman kuɗi, ya yi neman kuɗi, bai samu kuɗi ba, sai zo wajen boka ce don Allah shi na son, wai kaji don Allah, ya ce a ɗan buga mai harkar nan, yana shakka, yana ganin bai san ya ga ya tsufa, ya yi biɗa kuɗi, an yi dande, an yi yawon duniya, an je Turai, an je Amerika, an je ƙasashen gwarawa, an je na Larabawan, an buga, an yi tuwa-tuwa, an yi cin amana, an yi 419, kuma kuɗi sun ƙi zuwa. Kuma gashi tsufa ya fara kama shi, ce a ɗan buga mai a gani shi akwai ɗan wani abu. To boka sai ya dibi rigar shi ya ga alamun maciyaci na, an gane ko? To in sun ka gane matsiyaci kake, ba sun su bata lokaci gare ka, dama sai in sun san kana da wadata. Ko mawadaci kake, idan sun ka gane sun tsace ka, sai su yi yadda za ku rabuwa. Sai ya buga mai, ya buga mai, sai ce mai to gaskiya abin da da gani nawa harkar nan shiru ne. To shi kuma yana da kuɗin kuɗi, sai ce a shi bai yarda ba. Ya ce boka ƙarya kakai, ban yarda ba. Ya ce in dai haka na so in yarda da magana da ka faɗa, buga min ka faɗa min ranar da zaka mutuwa. Ka gani yanzu ya dawo, saboda ba a gaya mai ba, an nuna mai ba zai kuɗi ba, sai ce bai yadda ba, a buga mai ranar da zai, shi bokan ya faɗi ranar da zai mutuwa. In ya faɗi wannan ranar to ya yarda da cewa shi ba zai arziki ba. Kaga shi su ba sun san shirme ne. Allah ya kyauta. To kaji dai gumaka sun kace in kunna an ibadatikum la ghafilina. In mun ɗauki gumaka ne suka yi magana, sai ya zamanto nan wato an ɗauki zamiri na uqala an dora ma ghairul uqala. In kuma mun ɗauki cewa a'a, waɗanda aka bauta ma irin mutane ne da aka bauta ma waɗanda ba su sani ba, an gane ko, sai da to in kunna an ibadatikum la ghafilina uqala'u ne. Ko kuma ka ɗauki a'a, ababen da aka bauta ma game da Allah ba a cewa wannan yana da hankali ko wannan bai da hankali, dukkan su halittu suna fahimta idan Allah ya musu magana. Muna ganewa.
Amma mu a wajenmu sai a ce an yi taghlibi janibil uqala ala janibi ghairil uqala, da waɗanda aka bauta ma irin mutane da mala'iku da aljannu, an gane ko, waɗanda ba su sani ba, muna ganewa, da kuma duwatsu da aka bauta ma da gumaka, za su ce in kunna an ibadatikum laghafilin. Fa ghallaba janib al-uqala ala ghairi janib al-uqala, amma bin nisbati lana la bin nisbati ila Allah. Mun gane wannan da kyau, Allah ya taimake mu. Malam, mu je aya ta gaba, hunalika. Na'am.
هنالك تبلو كل نفس بما أسلفت.
Ana ramma dibi ayan nan da kyau.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Na'am, idan muka duba ana zancen ranar tashin alkiyama ne, ko ba haka ba? Sa Allah subhanahu wa ta'ala ce hunalika. Idan muka duba sai ka yi hattara. Ita kalima ta hunalika tana buƙatar ka san a larabce shin daga ina ta samo asali. Ba wai haka na kawai zaka zakkuwa ba ka zabura ka ce a'a hunalika ka fassara ta. Ibnu Ashur ya ce tazyilun. Ya an ce azzailu shine bundi ko wutsiya. Tazyilun ma'ana kenan cika magana, domin idan dabba ta wuce abin da zai biyo baya ciko ne, tunda ko ka ce wutsiya an kai ai tana wuce ko. Don ka gane da kyau, tazyilun cika magana ne. Wa fadlakatun da fadlaka. Menene fadlaka a larabci? Kai dan jami'a mai jin larabci, ni a fadlaka kaga an barka baya. Asalin ta fadhalika ne, an yi ishara an ce fadhalika ai wancan ne ko fadhalika alladhi yad'u al-yatim, sai an ka hada da fa'un da zalika din gaba ɗaya an kai ta'un an ka maida su suna uslubun da sai an ka ce fadlaka ishara ce. Lil jumal sabiqa, ga jumlolin da suka gabata, min qawlihi wallahu yad'u ila daris salam ila huna, wa huwa i'tiradun bayna al-jumal al-muta'atifa, kuma i'tiradi ne ita hunalika tablu i'tiradi ne, an gane ko. Wal isharatu ila al-makan, kenan ishara zuwa ga wuri ne alladhi umbi'a anhu, wanda Allah ya ba da labari, nahshuruhum ay fi dhalika al-makan alladhi nahshuruhum fihi, kenan fa dhalika ishara ce zuwa ga wurin da an ka fahimta inda Allah subhanahu wataala ce zai tayar da su. Mun fahimci wannan da kyau. Hunalika, Imam Suyuti a cikin Al-Itqan fi ulumil Qur'an sai ya ce huna, riƙe da kyau, ismun suna ne yusharu bihi, wanda ake ishara zuwa da shi, lil makanil qaribi, ga wurin da yake kusa, sai a ce huna. Sun ka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'iduna. Yace to wa yadkhulu alaihi lam, ko wa yudkhalu alaihi lam, ana sa mishi lamun shi huna ɗin nan, wal kafu da kafun, fa yakunu lil ba'id, sai shi koma nesa. Kenan asali an ka ce huna nan wurin nan, in an ka ce to sai a ƙara lamun, kuma ana iya ƙara kafun don a nuna wurin yana da nisa, sai a ce hunaka, wancan wurin mai nisa ko. To kuma ana ƙara lamun sai a nuna ya ƙara nisa, hunalika, can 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 can. To kai ka ce karatun luga bai da amfani. An gane ko? Imamu abin nan. Amma Imamu Suyuti ya ce wa qad yusharu bihi lizzamani, asalin huna ana ishara ne nuni zuwa ga mi, zuwa ga wuri, amma wani lokaci ana ishara zuwa ga zamanin da ya wuce, ittisa'an dan yalwata halshi. Ma'ana Larabawa asalin shi na wuri ne, amma wani lokaci saboda yalwa cikin yare sai a yi amfani da shi ga mi, ishara zuwa ga lokaci. Yace wa khurrija alaihi, waɗansu malamai sai suka yi amfani da wannan sun ka fitar da ma'ana ko suka fitar da ka'ida a wannan, shine hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Kenan wancan zamani da an ka tayar da su wa yawma nahshuruhum, shi bai ce yana koma zuwa ga mi ba, zuwa ga almakan. Amma Ibnu Ashur ya ce yana koma ne zuwa ga makanikin da an ka ce za a tayar da su. Amma shi Imamu su ya ce a'a, ai yawma an ka ce, kenan hunalikal yawm, wannan yinin. Kuma sannan Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba. Wasu ka ce hunalika yana koma ne zuwa ga wurin da ya ga Maryam a can wurin nan. Wasu ka ce a hunalika Da'a Zakariya rabbahu, a lokacin nan wancan da ya ga Maryam ta yi, sai ya roƙi Allah subhanahu wataala. To kai kaga in ka ce lugha ba za a karance ta ba, ba za a fahimce ta ba, to kaga Qur'anin ma sai ka samu matsala. Mun gane wannan ko? To hunalika a can ibn mai jalal ne ya ce ai zalikal yawm, kaga shi ma ya ɗauki al yawm, wannan yini da mun kai an kai bayani akan shi, tablu kullu nafsin, sai ya ce min al balwa. Al balwa shine wato jarabawa ko musiba. Asalin balwa asalin ta jarabawa ne, amma wani lokaci an ka ce albalwa ana nufin musiba, wani lokacin kuma an ka ce mata ummu bihil balwa ba ana nufin abin da musiba ta haɗe ba, uslubi ne na malaman fiqihu, ana nufin abin da ya kamata jama'a masu yawa su san shi, inda abin nan akwai shi da jama'a sun san shi. Mata ummu bihil balwa galibi fuqaha su amfani da shi, sai su ce wannan abin inda dai ya tabbata ai ya dace a ce da yawa daga cikin jama'a sun san shi. Ka riƙe da kyau, dan in baka san istilahin malamai na ilimi ba sai ka je kai mi, ka je kai banna. To hunalika tablu kenan rayuwa za ta jarrabi. Sai mai jalali ne ce wa fi qira'atin, a wata qira'a bi ta'aini da ta'un guda biyu, min tilawati daga tilawa. To kaga qira'o'in nan shin mutawatirai ne ko ba mutawatirai ba ne? Kaga bai kawo ba. Shin wane ne ya karanta da ba'un? Bai kawo ba. Wane ne ya karanta da ta'un? Bai ta'un biyu bai kawo ba. Kaga sai kai takhrijin waɗannan ilmul qira'at, ka san su, ka san in mutawatirai ne ko da mutawatira ne da shadda, sannan ka sanya ake taujihin su. Bari mu ji abin da malamai sun kace. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Sai suka ce wannan qira'a hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat, Imamu Hamza al-Kufi da Imamu al-Kisa'i al-Kufi da Imamu Khalaf al-Kufi su sun ka karanta tatlu kullu nafsin ma aslafat bita aini kenan min tilawati. Wasu sun ka ce tatlu tana karantawa ma aslafat abin da ta gabatar. Wasu malamai suka ce a'a, tatlu kullu nafsin, kowace rai za ta bi bayan ma aslafat abin da ta bauta ma, kenan abin da ta gabatar na shirka na wanda ta bi, to za ta dawo in gumki naka koma bayan shi. Waɗansu suka ce to ƙira'a tablu za ta jarraba ma aslafat abin da ta gabatar, za a baka littafin ka ka karanta. Kenan sai zamanto da tablu da tatlu duka ɗaya, tunda in ka bincika littafin ka ka jarraba shi zaka gami, zaka karanta abin da ka aikata. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawm alayka hasiba. Ko ba karan ba ne? Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi, kaga suna jin tsoro saboda sun san abin da ke ciki. Wa yaqulu da ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Akwai sauran bayanai amma za mu bar su sai sati na sama. Tatlu kullu nafsin ma aslafat, abin da tabbaro baya, abin da ta gabatas, ko mu ce ta karanta, ko mu ce wa tablu za ta jarraba, tunda in ta karanta za ta jarraba ta ga abin da ta aikata. Tatlu za ta karanta ko za ta shiga bayan abin da ta aikata, kenan gumakan za su kuma baya. Kullu nafsin, kowace rai, ma aslafat, mai Jalalain ya ce ma qaddamat min al'amali, abin da ta gabata na aiki. Wa ruddu ila Allah, za a mayar da su zuwa ga Allah, maulahum, majibincin lamarinsu. Asalin maula maf'alu ne, maulayu ne, amma saboda ya'un ta zo ƙarshe daga waliya Alaramma, kaga waliya ai shi ya'un ne asalin shi, amma sai an ka ce maula don a nuna maka maf'alu kenan. Maulayu ne, amma sai an ka maida ya'un ta koma alifun saboda ta zo ƙarshe. Alhaqi, Allah shine majibincin lamarin su na gaskiya, athabiti tabbatacce, ad-da'imu wanda yake madawwami. Ina fata an fahimce ni. To wannan kuma sai an yi aljam'u bainal ayat, dan nan ya ce za a maida su zuwa ga Allah maulansu, bayan ya ce shi Allah waliyin masu imani, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, amma su kafirai sai ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut ko yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Sannan kuma ya ce zalika bi anna Allaha maulal ladina amanu, sai ce bi wa anna al-kafirina la maula lahum, ya ce ba su da waliyi, kuma kana ba ne. Nan kuma gashi ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq.
Kuma a alqur'anance kuma duk qur'ani da kai dan qur'ani yuna. Ina fata ana fahimta ta. Mun gane wannan da kyau? A'a, nan sai a ce inda ya ce faqatilu alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan. Sai inda ya ce wilaya, wilaya ta Allah kala biyu ce, akwai wilaya amma, akwai wilaya khassa. Alwilaya amma wadda take muta'alliqa bin nasri wat ta'yid, to nan da aka ce Allahu waliyul ladina amanu, shine mai taimakon su, shine mai ganar da su, shine mai shiryar da su. Amma akwai wilaya amma ta tafiyar da al'amurra na kauni gaba ɗaya, to nan ta shafi musulmai, ta shafi kafirai. Shi yasa ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Na fata an fahimce ni. Sannan sai ce huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haqq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Wa dhalla anhum, mai jalali ne ce gaba, malaman zaure sun kace ya faku ko mu ce ya boyu anhum daga barin su, ma kanu yaftaruna, abin da sun kasance suna kirkira ƙarya alaihi gare shi mina shirki ko mina shuraka'i, na daga ababen bauta wanda sun ce za su taimake su. Dama sun ce za su shiga tsakanin su ne da Allah. Wallazina takhadhu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Sai ga kiyama ta tsayi, su yi takribin su zuwa ga Allah ba. Dalla anhum ma kanu yaftaruna. Akwai sauran bayanai cikin wannan aya, amma mallan karanta mu da wannan wato ayoyi guda biyu waɗanda suke suna da wato kalmomi masu daɗi. Qul man yarzuqukum.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله.
Wa ya gaya musu?
فقل أفلا تتقون.
Tau.
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون.
Cike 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 sauran guda.
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.